Ne wa mata kaciya jama'a. Na ɗaya kenan, sunna ta tabbatar da wannan. Al'imamu Abubakar Ibn Sunni ya ruwaito hadisai ingantattu a cikin littafin shi mai suna ainihin Amalul Yawm wal Laila. Al'imamu Shaukani ya tabbatar da waɗannan hadisai hakanan a cikin littafin shi Nailul Autar, haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tuhfatul Wadud. Kaciyar kuma ana yin ta a ranar 7 ne jama'a. Idan matarka ta haihu yau, sai ka lissafa kwana 7. A wannan rana za a aske kan yarinya, mace ko namiji, za a kawo za'afaran a shafa a kan, sannan kuma sai a ainihin yi mata kaciya. In namiji ne ma a yi mishi kaciya. Ya ake yin kaciyar? 'Yan boko da likitocin zamani da basu san kaciyar musulunci ba sai suka koma suna suka. Kaciyar mu ta musulunci ta sha bamban da arna da suke yin kaciya a jihar Edo, wadda suke samun wani kwarfin ƙarfe suna fafake gindin mace. Ba haka ta musulunci take ba. Ta sha bamban da kaciyar da ake a Uganda da Tanzania. Kaciyar musulunci jama'a, ko da ba wanzami kai ne ba, in aka nuna maka zaka ga abu ne mai sauƙi a yi ta. Amma da yake abu ne da ke da alaƙa da ƙwarewa da lafiya, to a samu ƙwararren wanzami ya yi. Wato in aka haifi ya mace, ranar da ta kai kwana 7, wannan zanko da ke farjinta, wannan nama da yake tsakiya, sai a ɗan tankwara shi dama haka kaɗan da hannu. To daidai ƙasa ɗin nan, daidai wannan gefen, akwai wasu abu kamar ƙwallon lemun tsami, lemun tsami ko lemun zaƙi haka. Su ne ake ballakowa, sai a yanka da reza ko da aska, ko kuma tantanin ma in ya zambe da ƙarfi sai a bulluko su, sai a cire su. Dama da hagu haka waɗannan ƙwallayen abubuwa suke, kamar ƙwallon lemo suke. Na biyu, daidai kan zankon tsakiyar kuma akwai wani ɗan nama ko ɗar fata haka, kamar yadda kaga hancin dabino, haka ake sawa a ɗaye ta. To ƙwararrun wanzamai jama'a da hannu suke wa mata ma irin wannan kaciyar in suna yara, saboda fatar su bata da ƙwari. Da hannu za su sa kawai sai su matse, sai ku ga 'yan waɗannan abubuwan sun fito, sai su ciccire su. Nan kuma sai su sa sai su ɗaye, kamar 'yan fata ce. Waɗannan abubuwa guda biyu gefe da gefe da ke 'yan kamar ƙwallon lemu haka, girma suke sai su zama ƙari, sai su fito, sai su ainihin daddafe farjinta dama da hagu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan fata da take kan wannan zanko, ita kuma bushewa take, sai ta zama kamar wani busasshen tantani. To ita ce sai malamai suka ce sai ta haifar wa da mace ɗayar ɗabi'a guda biyu, ko dai ƙin namiji, saboda in namiji ya je zai saka azzakarin shi a farjin, sai waɗannan abubuwan su rinka mata zafi, sun zama kamar wani gyambo ne, kamar wani ciwo ne. Ko kuma sai su rinka mata ƙaiƙayi, ba za ta ji daɗi ba sai namiji ya sadu da ita. Don haka sai zama tutur da'iman abadan sai ka ganta tana son jima'i. Jama'a, kun fahimci illar da ke cikin rashin yi wa ya mace kaciya ko? Kuma kun fahimci muhimmancin da ke ciki. To abin da ya faru jama'a, mu fa nan ƙasar musulunci muke, dama can mu anewa mata kaciya irin ta musulunci, amma 'yan boko ba su sani ba. To amma sun je sun ga irin kaciyar da ake a jihar Edo. Yarinya sai ta gama NYSC jama'a, ta kai shekara 30, sai a koma sai a kafe ta, a buɗe ta, a tattale ta, sai a ɗaga ƙafafuwanta sama, sai a je a samo wani kwarfi a fara fafarta jama'a. Sai a zo a ɗauka, sai a ce yanzu ku dubi yadda ake ba musulunci ba, wannan ta maguzawa ce, ta jahiliya ce. Kun ji ta musulunci ga ta can. Saboda haka 'yan boko ku daina haɗa maguzanci da musulunci. Dan da mutum ya je ya karanta likitanci sai ka ji ya fara kyama wasu abubuwa. In ka tambaye shi sai ka ga bai san haƙiƙanin yadda musuluncin ya kawo da kuma shi yadda yake suranta abin ba. Galibi ɗalibai da suke karanta medicine suna kyamar ire-iren waɗannan abubuwa. Amma wani yanzu ka tambaye sai ya ce yau ne ya taɓa jin irin wannan ɗin. To wannan ce ta musulunci. Wannan ko kana sukarta to kayi ridda, domin Muhammadu Rasulullahi ne ya kawo ta. Amma waccan ta jihar Edo mu ma bamu yadda da ita ba, ta maguzawa ce. BBC ran nan te wani sharri, ta je jihar wata jiha a cikin Nijar, ta je ta ɗauko rahoto wai wasu mata masu yin kaciya ga su sun tuba, an yi bikin sun tuba har an ba su jali.
To tambayar ita ce, shin kaciyar irin ta musulunci ce ko ko irin ta maguzanci ce? Idan irin ta maguzanci ce, mu ba cewa muke su tuba daga ita ba kadai, su tuba daga maguzancin gaba ɗaya, sai ya zama kaciyar maguzancin ma tana ciki kenan. Don haka jama'a, kun ji kaciyar musulunci, kun ji yadda take. Ƙarshen tambayar shi ita ce, yar da ta shekara 3 ko 4 ba a yi mata ba, za a iya mata? Za a iya mata, domin tana nan tana cikin wannan haɗarin. Ai yar da ba a yi mata ba tana fuskantar wannan haɗarin. Amma abin da mutane za su ce, wani zai koma ya tunani, to yanzu 'yata dama an yi mata? In dai a nan ƙasar mu ne aka haife ta, nan ƙasar musulunci, dama wanzaman mu duk sun san waɗannan abubuwan kuma suna yi, kai ne baka sani ba. Wani wanzamin ma yana yin wannan abun bai san cewa wannan abun ne aka kira kaciya ba. Saboda haka wannan ita ce kaciya ta musulunci jama'a, kuma ba mu da suka a kanta, mun yadda da ita domin manzon tsira ya zo da ita. Yanzu abin da za mu ce, ƙalubale ne akan ahlus sunna a samu wanzamai na ahlus sunna waɗanda suka iya. Dan wallahi jama'a, bin sunna fa ba wasa ba ne, bin sunna ba wasa ba ne. Ba ku da wanzaman ahlus sunna, ba ku da masu ɗori na ahlus sunna, ba ku da masu haƙan kabari na ahlus sunna. Wannan haɗari ne jama'a. A ce an yi maka haihuwa, sai ka je ka kira wanzami ɗan bid'a, sai ka ga ya ɗaga hannun shi nan zai wasa wuƙa, sai ka ga ƙatuwar laya, sai ka ce tsaya, ce lafiya, a ce ina ba lafiya, na ga maguzanci, a ce me, a ce wannan laya, a ce tashi, ce a ai, a ce a ina, karkai sharhi, tashi ka fita kawai, a kore shi. To matsalan an kore shi, waye zai yi? Mu muciya muna da limamai, muna da wanzamai na ahlus sunna jama'a, muna da wanzamai na ahlus sunna. Mutanen Tudun Wada kuma ku yi ƙoƙari ku samu, mutanen Zaria City, mutanen Dogon Bauchi, mutanen kaza, ku yi ƙoƙari ya zama kuna da wanzamai na ahlus sunna. Ɗorin karaya, ɗorin karaya, sai musulmi ya karye, sai a je a kira wani arne ya zo yana yi, yana tofi. Tofin nan da yake, me yake tofawa? Ba Qur'ani yake tofawa ba, ba hadisi yake tofawa ba, wani surkulle ne yake tofawa. Dole ne ahlus sunna su je su iya, dan ba mu da jama'a, ba mu da buƙatar yan bid'a fa. Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya fiya a fesa su mutu. Ba a da buƙatar su, they are useless, sam ba su da amfani, ba a buƙatar su ko kaɗan. Da za su yi tawaye su ce sun daina komai, jama'a za mu rayu. To amma matsalar ita ce, ahlus sunnan sun shirya kuma su ɗauki wuri akan abubuwa. Da haka dole ne ku je ku zan kuna da wanzamai na ahlus sunna, kuna da dukawa na ahlus sunna, komai ya zama kuna da suna ahlus sunna. To mu dai a Darul Hadisi fiye da shekara 15 dama mun ware, mun ce za mu ware wasu matasa, saboda muna da ahlus sunna cikinmu waɗanda sun iya ɗori. Darul Hadisi kuma za ta ɗauki nauyin waɗannan 'yan makarantar, a yi training ɗinsu, su ma kuma su yi training ɗin wasu. Saboda su 'yan bidi'a wai koyan ɗori da targaɗe da gyaran targaɗe wai gado ne, wai sai dai ni in koya wa ɗana, ni kuma in zan mutu sai in ce wa ɗana, to kar ka sake sai dai ɗanka. Ka ji mugu, wannan mugu ne, maganin shi mutuwa, ba alheri a cikin rayuwar shi, baya son alheri ya yaɗu. To mu Darul Hadisi za mu tara 'ya'yan jama'a a koya wa kowa da ya cancanta ya iya ɗori, yadda ahalus sunna ya karye zo su tofa maka qul huwallahu, su maka Allahumma rabban nasu, su ɗora ka, waraka a wurin Allah ce. Don haka ku kiyaye waɗannan abubuwan jama'a. Kaciya dole a samu wanzamai na ahlus sunna waɗanda za su rinka wa 'ya'yan musulmi maza da